الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Shawwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 4, 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda a tafsirinmu na ƙarshe wanda muka yi a cikin watan Ramadan, muna cikin Suratu Ali Imran. Wannan shi da zai zama majalisi na 136 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 363 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin siyakin ayoyi da Allah subhanahu wataala yake mana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka amsa kira a yaƙin Uhud. Bayan an gaba yaƙin Uhud, suna cikin hali na rauni da raɗaɗi. Manzon Allah ya kira su a cikin wannan halin cewa a je a yaƙi kafirai ko don a tsorata su a lokacin da aka ji labarin suna son su dawo, ko kuma a je a bi bayan su don a tsorata su kar su dawo. Sahabbai kuma suka amsa kira. Allah subhanahu wata'ala yake yaban su akan wannan. Malam zai karanto ayoyin duk da mun bi ta kansu saboda siyaki ɗaya ne. Faɗin Allah ta'ala: الذين قال لهم الذين استجابوا لله والرسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
نعم.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
نعم. فانقلبوا بنعمة من الله.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayoyin yana yaban muminai, wanda Allah ta'ala ya ce wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, Allah baya tozarta ladan masu imani. Ana nufin sahabbai da kuma sauran masu imani wanda suka yi koyi da sahabban wajen aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi. To ana son a sifata muku wane muminai ake nufi, su wane ne masu imani waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce baya tozarta ladansu. Sai ya ce allazina stajabu lillahi wa lirrasul, su ne wa'annan da suka amsa wa Allah, suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai badi ma asabahum alqarhu, daga bayan rauni ya same su, bayan an yi yaƙin Uhud an kare, suna cikin halin da suke ciki na rauni, aka ji labarin cewa mushrikai suna son su dawo domin sun yi nadama, sun kai gurin da ake kira Ar-Ruha. To sai suke nadama akan cewa to kaga mu mun yi kusa cin nasara, amma kuma gashi mun barar da nasararmu. Mutanen nan mun riga mun jiga ta su, mun raunana su, ina ma a ce mun tsaya mun karasa su, To sai ake shawaran cewa a koma dan a je a bi su har Madina a ƙarasa su. To kuma sai Allah subhanahu wataala ya jefa tsoro a cikin zukatansu, sai ba su dawo ba. To manzo Allah ya samu labari, sai ce sahabbai a bi su, a bi su kafin su dawo, wato a bi su a haɗu da su in ma sun dawo ɗin, ko kuma a bi su domin a tsorata su kada su dawo, domin su san cewa muminai ba su tsorata ba kuma ba su yi rauni ba. To da annabi ya kira sahabbai ya ce kuma ba wanda zai tafi sai wanda ya halarci yaƙin Uhud. To kuma ba wanda ya kasa a gwiwa daga cikinsu. Haka cikin wannan halin suka tafi, har ma malaman tafsiri suke cewa saboda tsananin wahala zaka ga wani sai ya goyi wani, wanda ya goyi dan uwan nashi daga baya kuma shi ma ya gaza, shi ma dan uwan nashi ya goye shi. To haka suka yi ta tafiya har suka je gurin da ake kira Hamra'ul Asad. Lokacin da suka ji labarin kafiran sun riga sun tafi ba su dawo ba, su ma suka dawo. To shine Allah ta'ala yake ba da labarin su, yake yaban su akan wannan amsa kiran da suke. Yace lillazina ahsanu minhum, ga waɗanda suka kyautata daga cikin su, wattaqau, kuma suka kiyaye dokokin Allah, ajrun azim, suna da lada wanda yake mai girma. Yace allazina qala lahumun nasu, su ne waɗanda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. To a nan malamai sai suka rabu gida biyu dangance da abin nan, dangance da ayoyin. Suka ce ayoyin guda biyu suna magana akan qadiya biyu ne, akan yaƙi biyu ne. Ita aya wannan da ta gabata tana magana akan ghazwatu marru abin nan, ghazwatu Hamra al-Asad, tana magana akan ghazwatu Hamra al-Asad. Ita kuma wannan ta biyun tana magana ne akan ghazwatu Badar as-Sughra. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan wannan. Ita ghazwatu Badar as-Sughra, ita wannan an yi ta ne bayan shekara ɗaya, shekara ɗaya bayan yaƙin Uhud, lokacin da Abu Sufyan ya tattara mutanensa za su koma Makka. To sai ke cewa manzon Allah, alkawarinmu da kai na yaƙi nan gaba shine Badar, mu haɗu a Badar. To shi da manzon Allah ya amsa masa wannan kiran. Da lokacin ya yi, Abu Sufyan ɗin kuma ya fito tare da mutanensa, sun kawo gurin da ake kira Marru Zaharan, kuma sai suka tsorata, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. To kuma shine suke son su koma, kuma suna jin tsoron a ce ai sun kasa fitowa, su suka nemi yaƙin, sannan kuma gashi sun kasa fitowa. To su suke son su yi wani abin da za a nuna musulmai ne suka ji tsoro ba su ba. To shine suka samu wasu, wasu na cewa tawaga ce ta Wafd Abdul Qais, wasu kuma na cewa wani ne ana kiran shi Nu'aym bin abin nan bin Mas'ud. Shi ne wanda suka samu suka gaya masa cewa za su bashi dukiya mai yawa, suka gaya mashi wani adadi na raƙuma da za su bashi domin ya je ya tsorata musulmi kada su fito wannan yaƙin, ya je ya tsorata su. Da haka suka ce kaga ashe ayoyin suna magana akan abubuwa guda biyu. Ita waccan, ita wannan da Allah ta'ala ce allazina stajabu lillahi war rasul, ita ce take magana akan gazwatu Hamra al-Asad. Amma ita wannan ta biyun da aka ce allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce tana magana ne akan gazwatu Badar as-Sughra, wanda manzon Allah suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsorata ba, duk da shi Nu'aym din, wasu na cewa wannan tare suke, shi Nu'aym din yana cikin tawagar Wafd Abdul Qais din ne, wasu kuma na cewa daban-daban suke, wasu kuma na cewa duka biyun Abu Sufyan ya gaya musu wannan magana cewa su je su tsorata manzon Allah da sahabbai kada su fito wannan yaƙin. To amma da suka zo suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutane suna can sun taru suna jiran ku, sun taru saboda ku, suna nufin Abu Sufyan da mutanensa, da ku ji tsoron su. Allah ce fazadahum imanan, wannan tsoratarwar sai ta ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu kuma ma dalla da abin dogara wanda shine Allah. To shine ci gaba da karatun mu, ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Idan mun ɗauki tafsirin masu cewa ana magana ne akan gazwatu Badar as-Sughra, sai zama ma'anan fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juya da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da kuma falala, lam yamsashum su, ba wani mummunan abu da ya shafe su, wattaba'u Ridwan Allah, kuma suka bi yardan Allah.
Suka ce ma'anar wannan shine su wa'annan mujahidai ɗin da lokacin yayi, lokacin da Abu Sufyan ɗin ya kalubalance su cewa a haɗu a Badar, da lokacin yayi, wa'annan mujahidan waɗanda suke masu gaskiyar imani ba su tsorata ba, sai suka fita domin su je su haɗu da wa'annan makiya nasu, ba tare da sun tsorata ba, ba tare da sun yi rauni ba, ba tare da sun kaskantar da kansu ga abokanan gaba ba. Amma da suka je gurin da aka yi alkawalin yaƙin ba su same su ba, domin ba su fito ba. Bayan sun fito sai suka tsorata suka koma. Waccan barazana da aka je aka yi musu bata tsorata su ba. Suka fito suka zo har inda aka yi alkawarin, ba su samu kafiran ba. Da aka suka koma garuruwansu, suka koma Madina, suna masu juyawa da wata irin ni'ima daga Allah, wato ni'ima mai girma daga Allah, domin Allah ya kunyata makiyansu, su kuma ya kuɓutar da su daga sharrin waɗannan makiya nasu. Suka koma suna masu tafiya tare da falala mai girma, gwaggwabar falala daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su riba mai yawa, riba na kasuwanci da suka yi a wannan guri, domin guri ne da ake cin kasuwa ta shekara-shekara, kamar yadda su wa'annan malaman na tafsiri wanda suka ɗauki wannan ma'ana suka tafi akan wannan, cewa abinda ake nufi da ni'matin min Allah shine riba da suka samu na kasuwanci a wannan gurin. Alusi ya fitar da asar wanda ya jingina shi zuwa ga Baihaqi daga Ibn Abbas cewa manzo Allah ya haɗu da wani ayari, ya haɗu da wani ayari na 'yan kasuwa da suke zuwa suna cin wannan kasuwa ta shekara-shekara, wanda kwana 8 ake ana cin wannan kasuwar. To da ya haɗu da su sai ya saye kayansu gaba ɗaya. Da ya saye kayan ya kawo su wannan kasuwar, sai annabi ya samu riba mai tarin yawa. To sai ya rarraba wa sahabbansa wannan ribar, ya raba wa sahabbansa wannan ribar, ita ce ni'imar da suka koma da ita. Ibn Jarir shi kuma ya fitar da wani asar daga As-Suddi, yake cewa da suka taho din, suka iso gurin da aka yi alkawari da kafirai a haɗu a yaƙi, ba su tardo su ba. To sai manzon Allah ya fito da kuɗi, sai ya ba wa kowanne sahabi daga cikin sahabban wasu kuɗi ɗai, ya ba su wasu kuɗi ɗai. Sai suka isa wannan kasuwar da ake ci ta shekara-shekara, daga shekara zuwa shekara ake cin wannan kasuwar. To wannan kuɗin da ya ba su, kowa sai je su kaya a wannan kasuwar, suka sayo kaya kuma suka zo suka saida, suka samu riba mai yawa. Suka ce to wannan shine abin da ake nufi da ni'imar da suka dawo da ita, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, da kuma falala ta abubuwa na falala da Allah ya ba su da lada mai tarin yawa, ba wani mummunan abu da ya shafe su. To wannan a ra'ayin malaman da suke ganin yaƙin biyu ne. Wancan yana a ayan farko tana magana akan gazwatu Hamra al-Asad, ma'ana aya ta 170 da aya ta 173, aya ta 173, wadda Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh, aya ta 72, 172. Wannan tana magana akan gazwatu Hamra al-Asad. Amma aya ta 173 zuwa ƙarshe, fanqalabu bi ni'matin min Allah har zuwa ƙarshe, faɗin Allah ta'ala wallahu zul fadl azim, yana magana akan gazwatu Badar as-sughra. To sai dai kusan magana mafi ƙarfi, duka ayoyin suna magana ne akan gazwatu Hamra al-Asad, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari bayan ya koro duka asbabun nuzul din da maganganun da magabatan suka yi, bayan ya koro su duka, a ƙarshe sai yake cewa magana mafi ƙarfi ko fassara mafi kyau, ayoyin suna magana ne akan yaƙi guda ɗaya ne, shine gazwatu Hamra al-Asad. Shi gazwatu Badar as-Sughra wannan an yi shi, haka ne an yi shi, amma ba akan shi ayoyin suke magana ba. Yace domin ayoyin in ka kalli su yaƙi yabo ne akan sahabbai da suka amsa kiran manzon Allah suna cikin raɗaɗi da rauni, suna cikin tsananin rauni, ga gajiya ga wahalar yaƙi, amma suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya ce a fita a tinkari wa'annan kafira. Sannan haka idan kuma ka kalli sauran malaman tafsiri zaka ga suna goyon bayan wannan. As-Sa'di abin da ya tafi akan akai kenan. Abin nan a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin abin da ya tafi akai kenan, cewa duka ayar tana magana ne akan gazwatu Hamra al-Asad. In ka kalli sababin nuzul wanda Al-Wahidi ya kawo a cikin littafinsa, Wanda ya jingina zuwa ga Qatada da isnadi zuwa ga Qatada, ya ce duka zalika yawmu Uhud, ya ce zalika yawmu Uhud. Wannan duk ana magana ne akan ranan yaƙin Uhud, ana magana akan yaƙin Uhud ba'da al-qatl wal jiraha, bayan kisa da raununnuka da aka jiwa sahabbai. Yace wa ba'da man sarafa al-mushrikun, bayan mushrikai sun riga sun koma sun tafi, Abu Sufyan wa ashabuhu, Abu Sufyan da mutanansa. Qala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya ce wa ashabbansa, ya ce li ashabihi, ala isabatun tushaddidu li amrillah, ba za mu samu wata tawaga ta mutane ta sahabbai waɗanda za su ɗaura ɗamara domin umarnin Allah ba, su je su nemi wa'annan maƙiyan su cin musu, domin yin hakan shi da abin da zai fi tsorata maƙiyan, shi ne zai fi tsorata su, a bi su su ji labarin ga sahabbai nan sun biyo su. Da aka sai aka samu wata tawaga daga cikin wa'annan sahabban suka fita suka bi wa'annan kafiran bayan sun tafi. Ya ce alama ya alamu Allah ta'ala min aljahad, tare da abin da Allah ya sani da yake tare da su na wahala da suka sha. Ya ce hatta idza kanu bi Zulhulaifa, har sai da suka zo gurin da ake kira Zulhulaifa, sai larabawan ƙauye, ja'al al-a'rabu wan nasu ya'tuna alaihim, sai larabawan ƙauye da mutane suke zuwa gurin su, fa yaqulu, da suke ce musu, hadha Abu Sufyan ma'ilun alaikum bin nas, gafa Abu Sufyan nan ya juyo zuwa gare ku tare da mutane. Fa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, su ne suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba su tsorata ba. To sai Allah ya saukar da wa'annan ayoyin har zuwa faɗin sa fanqalabu bi ni'matin min Allah. Kenan duka maganar ana magana akan gazwatu Marraz, abin nan gazwatu Hamra al-Asad, wannan fita dai da suka yi suka bi bayan kafirai din, to duk akan su ake magana. Waɗanda suka tsorata su, wasu na cewa a su ɗin ne dai waɗannan da su Abu Sufyan ɗin suka ji labarin annabi ya fito ya biyo bayan su, to dan kar a ce sun tsorata, to shine suka gaya ma wa'annan mutanen Wafd Abdul Qais da kuma shi abin nan Nu'aym bin Mas'ud cewa su gaya wa manzon Allah ga Abu Sufyan nan yana jiran su, ya taru saboda su, wato abin nan qad jama'u lakum, sun taru suna jiran ku, sun taru saboda ku, fakhshawhum, da ka ku ji tsoron su. Fazadahum iman, wannan tsoratarwan sai ta kara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shine Allah yake cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah, ay inqalaba haula alladhina istajabu lillahi war rasul wa kharaju bi amri an-nabi sallallahu alaihi wasallam liqitali haula al-kuffar alladhina balaghahum anhum annahum mujmi'una ala al-karra ala al-muslimin bi ni'matin min Allah. Yace sai wa'innan fanqalabu bi ni'matin min Allah, wa'innan sahabban waɗanda suka amsa kiran Allah da manzansa suka fita da umarnin manzan Allah domin su yaƙi waɗannan kafiran, waɗanda labari ya same su suna can sun taru saboda su, suna son su dawo su ƙara kawo musu hari, suna son su dawo. Aka zo aka tsorata su, amma ba su tsorata ba, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Laka suka je suka tunkare su, amma da suka je ba su same su ba, sun gudu. Ce su ne suka jiyo bi ni'matin min Allah, suka dawo da wata ni'ima daga Allah. Suka ce fa innahu lamma kharaju balagu ma balagu min at-tariq, lokacin da suka fita sun isa inda suka isa akan hanya, balagu Hamra al-Asad, sun isa har gurin da ake kira Hamra al-Asad, wa wajadul mushrikina qad zahabu, sai suka samu mushrikan sun riga sun gudu, Allah ya karkatar da su daga gare su. Shine bayan sun isa gurin suka samu kafiran ba sa nan, suka ce to mu dawo har shekara mai zuwa, wadda shi Abu Sufyan din yayi alkawali a haɗu a Badar, shekara mai zuwa ma haɗu da su a Badar. Kenan a nan Allah ta'ala da yake cewa fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, ma'anan sa inqalabu ma'ana sun juya, ai aidina ila Madina, sun juyo suna masu koma zuwa ga Madina, ba'da an wasalu ila Hamra al-Asad, bayan sun isa gurin da ake kira Hamra al-Asad, ba su samu kafiran ba, su ne suka dawo zuwa Madina, suka dawo bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima daga Allah. Lafazin an-ni'ma da larabci shine al-ata alladhi yanfa'u sahibahu, shine kyauta ko kuma wata baiwa wadda take amfanar da wadda aka bawa, shine ake cewa ni'ima. To amma me ake nufi da ita a nan? Abinda ake nufi da ni'imar a nan shine abin da ake nufi da ni'ima annahum salimu min mulaqatil adu, ni'imar da suka juyo da ita shine sun kuɓuta da haɗuwa da wa'annan makiyan.
Ba su haɗu da su sun yi yaƙi ba, saboda lokacin suna cikin wani hali na abin nan na rauni da raɗaɗi da gajiya. Ta haka wato yaƙi bai abku ba tsakaninsu, wanda wannan ni'ima ne, saboda maƙiyan sun riga sun shuɗe sun tafi, ba su dawo ba. Falalar da Allah ya ambata ya ce wa fadlin, sun fassara shi da cewa abin da ake nufi da shi fadlul jihad, shi da suka dawo da falala ta jihadi, irin falala na mai jihadi yake samu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu ladan fitar su jihadi, wa anna Allah kataba lahum bi hadha al-khuruj ajra ghazwatin kamila. Allah ya rubuta musu da wannan fitar da suka yi ladan wanda ya fita ya yaƙi cikakken yaƙi. Sun fita ba su yi yaƙi ba, amma sai Allah ya rubuta musu falalan wanda ya yaƙi. Sun kuɓuta daga yaƙin, ba su yi yaƙin ba, amma sun samu ladan mayaka, ladan waɗanda suka yi yaƙi. A nan sai mu fahimci falalar wa'innan sahabban waɗanda suka amsa kiran Allah da manzansa, suka amsa kiran Allah da manzansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana falalar su a nan saboda abin da suka samu na lada mai tarin yawa. Sannan ana nuna mana cewa shi ɗan adam idan ya aikata aiki na alkhairi kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, sai dai bai samu kammala aikin ba saboda wani uzuri, bai samu kammala aikin ba har ƙarshensa, to akan rubuta masa ladan wannan aikin cikakkensa. Kaga su wayannan sahabban sun fita domin su yi yaƙi da kafirai, amma ba a yi yaƙin ba, sun samu kafiran sun gudu, amma sai suka dawo da ni'ima daga Allah. Ni'imar ita ce ba a yi yaƙi ba, sannan da wata falala daga Allah. Falalar shine ladan masu jihadi. Aka rubuta musu ladan wanda suka yi jihadi, cikakken jihadi, tare da cewa ba su yi yaƙin ba. Wanda wannan yana da shawahid da yawa, yana da shawahid da yawa. Daga cikin shawahid ɗinsa akwai faɗin Allah ta'ala: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Dukkan wanda ya fita daga gidansa yana mai yin hijira zuwa ga Allah da manzansa, bai isa zuwa ga inda zai je hijirar ba sai mutuwa ya riske shi a hanya, to faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa ya riga ya abku ga Allah subhanahu wataala. Allah zai bashi cikakken ladan wanda ya hijira tare da cewa bai isa inda zai je ba. Wannan a suratul nisa'i aya ta 100. A hadisi manzo Allah yake cewa iza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mislu ma abinna mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Yace idan bawa yayi rashin lafiya ko yayi bulaguro, to akan rubuta masa daidai da abin da ya kasance yana aikatawa a halin zaman gida, a halin lafiya. Lokacin da yake lafiyarsa kalau, yana azumin nafila, yana qiyamul laili, yana kaza, yana kaza. Yanzu sai rashin lafiya ya kama shi, to za a rubuta masa ladan kullum wanda ya wannan azumin, a rubuta masa ladan wanda ya qiyamul laili duk da bai yi ba. Haka in yayi bulaguro bai samu damar yin azumi a cikin bulaguro ba na nafila da ya saba yi, ko bai samu damar yin qiyamul laili da ya saba yi, ko wasu ayyuka na alkhairi da ya saba yi saboda wannan bulaguron, to za a rubuta masa ladan kamar yayi, duk da bai yi ba, amma za a rubuta masa ladan kamar yayi. Kai ko tsufa mutum yayi ya kai matakin da ba zai iya yin ayyukan alkhairin da ya saba yi kafin tsufansa ba, za a ci gaba da rubuta masa ladan wanda ya wannan aikin bayan tsufansa. Wannan kuma adalci ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hadisi yana cikin Bukhari, hadisi mai lamba 2996. Hatta masu fita neman ilimi akan rubuta musu niyyarsu ta neman ilimi. Ya fita neman ilimi domin ya san dokokin Allah ya yi aiki da su. To kafin ya kai ga sanin dokokin Allah ya yi aikin da su, sai Allah ya masa rasuwa. To za a rubuta masa ladan wanda ya san dokokin ya yi aiki da su, inda ya fita da wannan niyyar. Shi yasa ake so in zaka fita neman ilimi ka fita da niyya mai kyau, ba wai ka fita da niyyar ka je ka samu ilimi dan ka yi jayayya da shi, ko kuma dan ka samu hanyar cin abinci da shi. Ilimi irin masu tafiya neman ilimi don shahada, don su samu shahadar da za su nemi duniya da ita, da wannan niyyar ya tafi neman ilimi, ko ya tafi don ya samu ilimin ya zo yana jayayya da shi, yana tinƙaho da shi. In mutum ya fita da wannan niyyar ba zai samu komi ba, ko ya samu ilimin ba zai samu lada, tunda bai fita da niyya mai kyau ba, ba zai ma samu ilimin na abin a zo a gani ba. Amma wanda ya fita da kyakkyawan niyya, ya fita don ya korewa kansa jahilci, sannan ya korewa waninsa jahilci, ya san dokokin Allah ya yi aiki da su, To iya abin da ya sani yayi aiki da shi, za a rubuta masa ladan. Wanda bai sani ba, shi ma za a rubuta masa ladan, tunda ya fita da niyyar ya sani amma bai kai ga ya san shi ba, Allah ya masa cikawa. Shine ma'anan faɗin manzo Allah, duk wanda ya kutsa wata hanya yana neman ilimi a cikinta, to Allah ya hore masa hanya ne zuwa aljanna. Allah ya hore masa hanya zuwa aljanna. A ranar gobe kiyama, ko da an samu watakila yayi wani aiki da kuskure, yayi wani aiki saboda jahilci, ko yayi wani abu wanda ba daidai ba saboda jahilci, ko yayi sakaci da wani abu saboda ya jahilce shi, ya jira da gobe kiyama yana da uzuri. In aka tambaye shi me yasa kai kaza ko me yasa baka yi kaza ba, zai gabatar da uzurin cewa iliminsa ne bai kai ba, bai san cewa wannan abun kaza ba ne, ko kuma wannan abin da ya yi shi ne bisa jahilci. To ba za a kama shi da wannan laifin ba. Saɓanin wanda baya zuwa makaranta, shi kaga baya da uzuri, baya da uzuri. Amma wanda yake zuwa makaranta, iliminsa bai kai ga wani abu ba, bai kai ga wata doka ba, to a ranar gobe kiyama ba za a zarge shi akan ta ba, bal ma zai samu ladanta in dai ya fita da niyyar ya san dokokin Allah ya aiki da su. To kaga duk wannan adalci ne na Ubangiji. Su don kuma ne yana nuna maka falalar tsarkake niyya. Duk abin da za ka yi, mutum ya sa kyakkyawan niyya, to sai Allah subhanahu wataala ya rubuta masa lada mai tarin yawa wanda ake cewa falala. Wanda shi ne falala ta Ubangiji. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su, ba wani mummunan abu da ya shafe su, ay lam yusibuhum ma yasu'uhum, ba wani abin da zai munana musu da ya same su, la min jihati aduwwihim wala min jihati ahwalihim, ba su fuskanci wani abu wanda yake mummuna ba daga ɓangaren maƙiyansu, haka daga ɓangaren halayyarsu. Bal kanu ala ahsani ma yuram, sai suka dawo da mafi kyan abin da ake buƙata, zahaban wa ruju'an, tafiyansu da dawowarsu ba su fuskanci wani matsala ba. Allah ya ce lam yamsashum su, ba wani mummunan abu da ya shafe su. Allah ya ce wattaba'u ridwanallah, kuma suka bi yardan Allah. Wannan ridwanallah din yana da kira'o'i guda biyu, akwai ridwanallah, akwai kuma ridwanallah. Ko kai wara'un din damma ko kai mata kasra, duka an karanta da wannan. Ma'anar ittaba'u, wato wattaba'u ridwanallah, ai abin nan, ittaba'u ma yurdi Allah azza wajal, sai suka bi abin da yake yardar da Allah. Wattaba'u ridwanallah, sai suka bi abin da yake yardar da Allah, shine ma'anar ridwanallah. Sai suka bi abin da yake yardar da Allah, abin da Allah yake so ya yarda da shi. Ta wace hanya suka bi abin da Allah yake so ya yarda da shi? Shi da ta hanyar amsa kiransa, ta hanyar amsa kiran Allah. A yayin da Allah ya kira su, suka amsa kiran Allah. A yayin da manzan Allah ya kira su, suka amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amsa kiran Allah da manzansa sababi ne na samun yardan Allah. Duk wanda ya amsa kiran Allah da manzansa, Allah zai yarda da shi. Muna roƙon Allah ya samu cikin waɗanda ya yarda da su. A nan in muka duba, sai mu samu abubuwa guda huɗu suka samu. Na farko, sun samu ni'imar Allah, fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da wata ni'ima daga Allah. Wa fadlin, abu na biyu, suka samu falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, as-salamatu min as-su, suka kuɓuta daga kowane mummunan abu. Abu na huɗu, ittiba'u ridwanallah, ittiba'u ridwanillah, kuma suka bi yardan Allah. Abubuwa guda huɗu suka samu na falala, wanda duk wannan falalar sun same ta ne sakamakon amsa kiran Allah da manzansa. Duk wanda yake son falala, yake son rahama, yake son ni'ima, to ya amsa kiran Allah da manzansa. Kar ya biye wasan zuciyarsa, kar ya amsa kiran shaidan, ya amsa kiran Allah da manzansa. Wannan shine zai kai mutum zuwa ga ni'imomi masu yawa. Sannan a cikin wannan muna fahimtar tabbatuwar yarda, sifa ta yarda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana da sifa ta arrida, kuma sifa ce haƙiƙiya, cewa sifatun rida tana daga cikin sifatullahi alfi'iliya, tana daga cikin sifofin Allah na aiki. Yakan yarda da wanda ya so a lokacin da ya so. Domin duk abin da Allah ya alakanta shi da mashi'a, duk wata sifa da take da alaka da mashi'a, to sifa ce fi'iliya. Haka yardan Allah tana da alaka da mashi'a, yakan yarda da wanda ya so a lokacin da ya so. To kaga wannan ya nuna cewa arrida tana daga cikin sifatul fi'iliya. Tawilin wannan sifar da cewa ana nufin ath-thawab ko kuma iradatu thawab, wannan kuskure ne, tahrifun ne lil kalimi an mawadi'ihi.
Karkatar da kalma ne, karkatar da magana ne daga bagiranta. Yarda Allah ya ce, kai kuma sai ka zo ka ce thawab ko ka ce iradatu thawab, ka karkatar da magana kamar da Allah ya zargi Yahudawa, yuharrimuna al-kalima amma wadi'ihi. To mutum irin wannan ya aikata, sannan kuma ya saba wa salaf, domin salaf ba sa yin wannan tawilin. Idan sun zo sukan fassara ta da yadda ta zo bisa ga hakikaninta. Sannan kuma mutum bai da dalili akan tawilin da yayi, bai da wani dalili da yake goya masa baya akan fassara ar-rida bis sawab ko ar-rida bi iradati sawab. To kaga wannan wato shi da kuskuren masu tawili da masu ta'tili, ahlut ta'wil irin su asha'ira da sauransu, sun fada kuskure saboda gabatar da hankalinsu akan nassi. Su a hankali suna ganin in an sifata Allah da yarda, su suna ganin to an kamanta shi da halitta, da haka bari mu kore masa wannan, sai su jingina masa wani abin da su suke ganin a hankalinsu in an jingina masa shi to ba a sifata shi da halitta ba. To wannan shine kuskuren da suka aikata, dogaro da hankali da gabatar da hankali akan nasi. Daman sun zo ne wai dan su haɗa tsakanin annusus, wato abin nan al'adilla al-naqliya da kuma al'adilla al-aqliya, wai su haɗa su tafi a tsaka-tsakiya. Shi yasa suka yi ta tawili, suka yi ta tawilin sifofi, duk wata sifa ta aiki cikin sifatul fi'liya duka tawilin su suke yi, wanda wannan ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya ce wallahu zul fadlil azim, shi kuma Allah ma'abucin falala ne wacce take mai girma. Ai zu fadlin, ma'abucin falala ne, ma'anansa sahibu fadlin azim alal ibad. Allah ma'abucin falala ne, falala mai girma ga bayinsa, kuma falalar yana yin ta a duniya da lahira. Yakan yi wa bayinsa falala a duniya ya kuma yi musu ita a wato a lahira. Daga cikin falalar da Allah yake wa bayi shine wannan falalar da Allah ya yi wa wa'annan sahabbai. Allah subhanahu wata'ala ya sa suka juyo da ni'ima, da wata irin ni'ima, bayan sun fita yaƙi sun tunkari abokanan gaba, amma kuma ba su fuskanci wani mummunan abu ba, sai suka dawo da ni'ima daga Allah da kuma falala ba tare da wani mummunan abu ya shafe su ba. A nan ana nuna mana sifatuwar Allah subhanahu wata'ala da falala. Allah subhanahu wata'ala ya sifatu da falala wadda take mai girma. Sannan falalan tashi fil abin nan fi fil kamiyya wal kayfiyya. Allah yana da wato gwaggwabar falala ta ɓangaren kaifiya da kuma ɓangaren mai ta ɓangaren kamiyya. Falalar Allah tana da girma ta ɓangaren yawanta, tana da kuma girma ta ɓangaren kaifiyarta. Misalin girmanta ta ɓangaren alkamiyya, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku yi ƙididdigar ni'imomin Allah da ya yi muku da falalarsa, ba za ku iya ƙididdige su ba. Shi da kansa ya faɗi haka, ya ce in har kuka ce za ku tsaya ku yi ta lissafi, ku yi ta lissafin ni'imomin Allah, ya ce la tuhsuha, ba za ku iya lissafe su ba. Kaga wannan ya nuna falalan Allah tana da girma fi abin nan fil fi me fil kamiyya, ta ɓangaren yawa. Kowa ya zauna ka kawo ka ambaci falala, wannan ya kawo ni'imomin Allah da ya yi, wannan ya kawo, ku yi ta lissafi, sai kun gama lissafin kaf a samu wasu kuma wanda ba ku lissafa da su ba. Falalan Allah tana da yawa. Sannan kuma Allah mai girman falala ne ta ɓangaren kaifiya. Shi ne abin da Allah ta'ala yake mana ishara da shi a cikin faɗinsa, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rai da ta san abin da Allah ya taskace musu, abin da Allah ya ɓoye musu min qurrati a'yun, na natsuwar ido da farin ciki da jin daɗi a aljanna. Ba wata rai da za ta iya tunano shi. Shi yasa suke cewa a cikin aljanna akwai abin da idanuwa ba su taɓa gani ba. Fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatira ala qalbi bashar. A aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, bai taɓa ɗarsuwa ba a cikin zuciyar ɗan adam. Shine Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, min qurrati a'yun. Ba wata rai da ta san abin da aka taskace musu su 'yan aljanna na farin ciki da jin daɗi a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan sakamako ne saboda abin da suka kasance suna aikatawa. To kaga wannan yana nuna mana Girman falalar Allah ta ɓangaren abin da ya shafi kaifiya. Kenan kaifiyar kaifiya ce wadda ba za ka ma iya misalta ta ba. Sannan kammiya kammiya ce wadda ba za ka iya lissafa ta ba. Haka falalan Allah tana da girma ta ɓangaren kammiya, tana da girma ta ɓangaren kaifiya. Wannan kuma a matsayin bushara ne ga masu imani. Haka a taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da wata ni'ima ko suka juya da wata irin ni'ima daga Allah, wa fadlin da kuma falala, lam yamsashum su, ba wani mummunan abu da ya shafe su, wattaba Ridwan Allah, kuma suka bi yardan Allah, suka amsa kiran Allah da manzansa. Wallahu zu fadlin azim, shi kuma Allah ma abucin falala ne wacce take mai girma. Yace inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ana Allah subhanahu wata'ala yana umurtar bayansa masu imani ne ya zamo Allah kaɗai suke jin tsoro, kar su ji tsoron kowa sai shi. Sai ce inna ma zalikum, kaɗai wannan, wato wannan da ya zo yana tsorata ku, ash-shaytanu shaytan ne. Inna ma adatu hasrin ne, shi kuma al-hasr a wajen malamai shine isbatul hukmi lil mahsuri fihi, shine tabbatar da hukunci ga wanda aka iyakance hukuncin a cikinsa, wa nafiyuhu amma siwahu, a kuma kore hukuncin daga duk wani abu wanda ba shi ba. Kenan sai zamo shi bi manzilati nafiyin wa isbat, yana matsayin korewa da kuma tabbatarwa. An kore an tabbatar, an tabbatar da hukunci ga inda aka iyakance shi kadai, an kuma kore shi daga duk abin da ba nan ba. Hanyoyin da ake yin hasr a Larabci suna da yawa. Daga ciki akwai yin amfani da innama kamar da ya zo a nan. Akwai kuma hanyar taqdimu ma haqquhu ta'khir, shi ba wannan salo ne na hasr, a gabatar da abin da haƙƙinsa shine a jinkirtar da shi. Sannan akwai annafi wal isbat, korewa da tabbatarwa. Ana amfani da wannan domin fa'idantar da alhasr. Misali kamar ka ce la abin nan la qa'ima illa Zaid, ba wani wanda yake tsaye in ba Zaid. Kaga ka kore ka tabbatar, shine annafi wal isbat. Ba wani wanda yake tsaye in ba Zaidu ba. To wannan shi ma abin da ka faɗa ɗin hasr ne, ma'ana ka iyakance tsayuwa ga Zaidu shi kaɗai, ka kore ta daga duk wani wanda ba shi ba. Sannan akwai kawo jumla ismiya, ya zama ɓangarorinta guda biyu duka ma'arifa ne. Jumla ismiya, a kawo jumla ismiya kuma ɓangarorinta guda biyu kowannensa ma'arifa ne, wanda wannan abu ne sananne a cikin littattafan balaga. Haka akwai hanyoyi wanda ake bi masu yawa wanda ake yin alhasr. To nan da Allah ta'ala ya ce inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, ma'anansa ma shaytanu illa mukhawwifun li awliya'ihi. Shaydan bai zanto ba face mai tsoratarwa ga waliyansa, bai zanto ba face mai tsoratarwa ga waliyansa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce zalikum, wannan zalikum ɗin a Larabci tana ƙunshe da ishara, tana ƙunshe da ishara, ai musharan ilaihi wa mukhatiban, tana ƙunshe da wanda ake ishara zuwa gare shi da kuma wanda ake fuskanta da magana. Zalikum ɗin nan abubuwa guda biyu ne, akwai wanda ake ishara zuwa gare shi kuma akwai wanda ake fuskanta da magana. Ita ishara ɗin ita ce ta zo a cikin za, inna ma za, shi kuma al-mukhatab shine ya zo a cikin kafin ɗin nan zalikum. Kenan al-ishara ɗin ta zo bi hasbi al-mushari ilai, ta zo da gwargwadon wanda ake ishara zuwa gare shi, shine shedan. Shi kuma al-kafu ɗin ta zo bi hasbi al-mukhatab, ta zo da gwargwadon wanda ake fuskanta da magana, wanda su ne sahabbai. Shi yasa ya zo da jam'i aka ce zalikum. Shi zaɗin ya zo mufradi saboda ana ishara zuwa ga abu ɗaya wanda shine shedan, kum ɗin kuma ana ishara zuwa ga jam'in mutane wanda su ne sahabbai. Daka idan ka kasance kana yin ishara zuwa ga jama'a mai yawa ta maza, amma kuma kana fuskantar jama'a mai yawa ta maza da magana, sai ka ce musu mai zalikum ko ka ce ula'ikum. Ula'ikum waɗancan.
Kana ishara waɗancan ɗinku, domin wanda ake ishara zuwa gare shi jama'a ne, haka kuma wanda ake fuskanta da magana su ma jama'a ne na mazaje. Shi yasa sai aka zo da mimun, aka ce zalikum ko ce ula'ikum. Amma idan kana ishara zuwa ga jama'a ne ta maza, amma wanda kake fuskanta da magana su ne mata, sai ka ce zalikunna. Fa zalikunna alladhi lumtunani fihi, zalikunna ko ula'ikunna. Ula'i ɗin nan saboda wanda kake ishara zuwa gare su jama'a ce ta maza, kunna din kuma saboda wanda kake fuskanta da magana su ne wa jama'a ce ta mata, sai ka ce ula'ikunna. Amma idan wanda kake ishara zuwa gare shi mutum biyu ne ko abu biyu ne, sannan kuma kana fuskantar mutum biyu ko abu biyu da magana ko mutum biyu da magana, to cewa za ka yi zanikuma ko zalikuma, ko ka ce zanikuma. Zani ɗin lil musanna ne, kuma ɗin shi ma lil musanna ne. Amma idan kana ishara zuwa ga jama'a ta mata, jam'in mata da magana, wato isharar da kake yi kana ishara ne zuwa ga jam'in mata, amma wanda kake fuskanta da magana shi ma kuma jam'i ne na mata, sai ka ce ula'ikunna. Idan kuma musanna ne na mata, wanda kake fuskanta da magana su kuma jam'in maza ne, sai ka ce tanikum. Tani ɗin zuwa ga abu biyu ne mata, tani. Idan wanda kake kuma fuskanta da magana ɗin kuma su ne jam'in maza, sai ka ce tanikum. Kaga ta kowane hali dai ismul ishara yura'a fihi al-musharu ilai, wa kaful khitab yura'a fihi al-mukhatab. Ismul ishara ana lura da wanda ake ishara zuwa gare shi, mutum ɗaya ne ko biyu ne, namiji ne ko mace. Shi ma mukhatab wanda ake fuskanta da magana, shi ma ana lura da mutum ɗaya ne ko biyu ne, maza ne ko mata, ko namiji ne ko mace, duk ana lura da wannan. Shi yasa ake da luga har guda uku a Larabci, saboda wannan salon yana da wahala, amma mai sauƙi ne ga wanda ya fahimce shi. Sai ake da luga har guda uku dangance da ita, musamman dangance da shi, wato ainihin dangance da shi alkafu ɗin, dangance da ita kafu ɗin, luga guda uku gare su. Ita zalika ɗin dama abu ne sananne, tana da na maza, tana da maza, tana da mata. Haza, hazihi, abin nan, zalika, tilka, ula'ika, ha'ula'i da sauran an san cewa suna bambanta daga maza zuwa ga mata zuwa ga jam'i zuwa ga musanna da sauransu, kamar da muka yi. Amma shi wannan kafin ɗin da ke zuwa ƙarshe a ce zalika ko zalikum ko zaliki ko zalikuma ko zalikunna, wannan kafin ɗin luga uku ake da shi akai. Na farko akwai waɗanda suke lura da ifradi da tasniya da jam'i da kasancewar wanda ake magana da shi muzakkar ne ko mu'annas. Kakan ce zalika idan namiji ne guda ɗaya, ce zaliki idan mace ce guda ɗaya, zaliki. Kakan ce zalikuma idan biyu ne maza ko mata. Kakan ce zalikunna idan jam'in mata ne kake magana da su, kake fuskanta da magana. Kakan ce zalikum idan jam'in maza ne kake fuskanta da magana. Kenan ita kafin ɗin tattabi'ul mukhatab a wannan luga ɗin, tana bibiyar wanda ake fuskanta da magana. Luga ta biyu shine kafin ɗin ta kasance mufrada ce maftuha lil muzakkar ko kuma mufrada maksura fil muannas. Idan muzakkar ne to za ta zo kafin kadai, ko da jam'i ne, ko da ɗaya ne ko jam'i ne, to za ta zo maftuha. Idan wanda ake fuskanta da magana mata ne, to ko da mace ɗaya ce ko da mata da yawa ne, takan zo ita ma kuma kafin ɗin maksura. Kenan idan kana fuskantar jam'in maza da magana, kana musu ishara, sai ka ce musu zalika. Idan mutum biyu ne ma za ka ce zalika, a wannan luga ta biyu nake magana. Idan mutum ɗaya ne kake fuskanta da magana, shi ma za ka ce masa zalika. Idan mutum biyu ne za ka ce zalika a wannan lugar. Haka kuma idan mata ne za ka ce zaliki, idan mace ɗaya ce za ka ce zaliki, idan mata biyu ne za ka ce zaliki, idan mata da yawa ne. Ba bambanci, ko da yawa ne za ka ce zaliki, in mace biyu ne zaliki, in mace ɗaya ce zaliki. Akwai wannan luga ɗin ita ma. Sannan akwai lugar da ta zo da kafin ɗin kawai za ka yi mata fataha mutlaqan, sawa'un maza ne ko mata ne, da yawa ne ko biyu ne, kawai da fataha za ta zo. Duk wanda kake fuskanta da magana za ka ce masa zalika, ko namiji ne ko mace ne, ko maza da yawa ne ko mata da ko biyu ne ko nawa ne, Ita ma wannan lugar akwai ta. To ita wannan lugan ta ƙarshe ta fi sauƙi ga masu koyon Larabci, ta fi sauƙi. Da haka in ka ce zalika kana nufin mata da yawa, in wani maka inkari ka ce a akwai wannan lugar, yawa ka ce ai ban yi kuskure ba, akwai wannan lugar. Ya halatta ka jam'in mutane abin nan mata da yawa ka ce musu zalika, ka ce ba laifi. Abin nan me ake ce masa, ko jam'in maza ka ce musu zalika, sai ka ce ai na yi aiki da wata luga ne don ka samu ka fake. Amma dai fasahar Larabci shine kowane ismul ishara ana lura da almusharu ilai, haka almukhatab shi ma ana lura da wane ne shi, jam'i ne ko musanna ne, abin nan ko mufradi ne, sannan muzakkar ne ko mu'annas, duk ana lura da wannan. Wannan shine fasaha na Larabci. To a nan da Allah ta'ala ce inna ma zalikum, kaga an yi aiki da wannan fasaha. Shi zaɗin yana ishara zuwa ga shi shedankin, sannan wannan kum ɗin yana ishara zuwa ga sahabbai da ake fuskanta da magana. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Abinda ake nufi da ash-shaytan a nan suka ce ana nufin Iblis, ana nufin Iblis. Wasu malamai suka ce ana nufin wanda Iblis din yake wakiltawa, ko wanda Iblis din ya wakilta, ko wanda shaytanun suka wakilta, wanda shaytanu yake wakiltawa, ko shi shaidan din da kansa, domin shi yake zuwa ya sa wasu wasi a cikin zuciyar bawa domin ya tsorata shi. Wani lokacin kuma wasu yake wakiltawa su riƙa tsorata mutane, wasu yake wakiltawa, ba shi da kanshi yake yi ba, amma wasu yake sawa su zama ma'aikatansa da suke tsorata mutane, kamar irin su Nu'aym bin Mas'ud din can da aka ambata, irin su wannan jama'a ta Abdul Qais da suka zo suna tsorata sahabbai. To kaga wannan duk suna taimakawa shedan ne. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu. Kalmar ash-shaytan a nan ta fuskar li'irabi yana halatta a yi li'irabin ta da fuskoki guda biyu. Fuska ta farko ta kasance khabar ne na mubtada, mubtada din ya zama shine zalikum, za ɗin nan mu ɗauke shi mubtada, ash-shaytanu mu ɗauke shi khabar. Fuska ta biyu ta li'irabi sai ta kasance ash-shaytan din badal ne na mubtada ko kuma atfu bayan ne nashi, ko ka ɗauke shi badal ko ka ɗauke shi atfu bayan. To al'irabin farko sai kasance jumlar yukhawwifu awliya'ahu, jumlar yukhawwifu fi mawdi'i nasbin ne alal hal, idan mun ɗauke shi a matsayin khabar ne na mubtada. Aba idan mun ɗauke abin nan a ash-shaytanu a matsayin khabar ne na mubtada wanda shine za, to sai jumlar yukhawwifu ta zama fi mawdi'i nasbin alal hal. Idan mun ɗauki li'irabi na biyu mun ɗauke shi a matsayin badal ko atfu bayan na za, to a nan yukhawwifu sai ya zama shine khabar na mubtada, sai zama yukhawwifu khabar na mubtada. Duk li'irabin da kai cikin biyun daidai ne, babu kuskure a ciki. Kowane li'irabi ka ɗauka babu matsala akan wannan. Ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, shaytan yana tsoratar da waliyansa. Faɗin sai yukhawwifu yana tsoratar da waliyansa, fi'ilin yukhawwifu tana yi wa maf'ul bihi guda biyu nasaba ne. Maf'ul na farko suka ce mahzuf ne, za mu kaddara shi da yukhawwifukum awliya'ahu, yana tsoratar da ku waliyansa. To an share na farkon kenan. Awliya'u a nan maf'ul bihi ne Thani, akwai na farkon wanda aka share, yukhawwifukum awliya'ahu. Kenan ba ma'anansa yukhawwifu awliya yana tsoratar da waliyansa, ba wai yana tsoratar da waliyansa ake nufi ba. Suka ce a yana nufi, ana nufin yana tsoratar da ku waliyansa don ku riƙa jin tsoron waliyan nashi. Kenan ma'anansa annahu yukhawwifu an-nasa min awliyaihi, yana tsoratar da mutane su ji tsoron waliyansa. To akan wannan sai zama al-maf'ul al-awwal mahzuf ne, al-maf'ul ath-thani mawjud ne. Za mu kaddara da yukhawwifukum awliya'ahu, ma'anansa yu'azzimuhum fi sudurikum, yana girmama su a cikin zukatanku domin ku ji tsoron su, ba za ku tunkare su wajen yaƙi ba, sai ku daina da'awa. Yana tsoratar da ku waliyansa, yana girmama su, ci ai wa'annan ya za ku iya da su, suna da makaman kaza, suna da makaman nukiliya, suna da ya za ku iya da su, kai ka isa ma ka taɓa ƙasa kaza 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 kaza. To sai ta tsoratar da ku waliyansa.
Da ka ba maganan ku tunkare su, ba maganan in sun zalunce ku ku ce za ku tashi ku yi wani motsi na kwatar da kwaci haƙƙin ku ko ku kare zaluncin da suka yi, duk ba za ku yi wannan ba, saboda kun riga kun tsorata da lamarinsu, shaidan ya tsoratar da ku al'amarinsu. Da haka ba wani motsi da za ku yi, hatta ku tashi ku yi da'awa sai ku kasa. Shaidan idan ya jefa tsoron waliyansa a cikin zukatan musulmi, to sai kaga musulman har da'awa sun kasa yi. Shi yasa zaka samu a wasu gurere Ahlus sunna sai ga sun kasa tashi su yi da'awa, saboda an tsoratar da su yan bid'a da suke gurin, in kuka ce za ku yi wa'azi to za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Ai gurin duka yawancin su yan bid'a ne, idan kuka ce za ku gina masallaci za su yi kaza. Shi yasa wasu gurere muka ta samu matsala, saboda Ahlus sunnan idan wai za su gina masallaci sai sun je gurin yan bid'an suna lallashin su cewa ku bar mu mu gina masallaci. Sai kaga sun zo suna kaskantar da kai a gaban wani shehi na bid'a ko gaban wani limami na bid'a cewa eh, mun zo ne muna son ku bar mu, za mu yi wa'azi, za mu gayyato baki su zo su, an zo awai ana lallashin su. In akwai hukuma a gurin, hukuma kaɗai za ku gayawa, hukuma kuma ta kowa ce, saboda baƙi za su zo a gari, musamman in baƙin za su zo da yawa, saboda a samu tsaro da sauransu. Amma ina ku ina wani shehin bid'a, sai an zo ana lallashin shehi, muna son mu gayyato baƙi su yi wa'azi a garin nan. Shehi zai barka ku yi wa'azi? Sai ya ce ba za a yi ba. In kuma ka ce sai ka yi, shi kenan kuma sai je sai kuma ya tada abin nan, ya ziga mabiyansa su yi ta hayaniya, sai a ce za a yi faɗa, za a yi bala'i. To sai hukuma sai ta hana, mu ba ma son tashin hankali, ba ma son tun farko inda ba ku je kun gaya masa ba, kawai sai da suka ga kun je kun gaya wa hukuma, hukuma sun ba ku izini, sun ba ku takarda, sai dai kawai a ga baki sun zo, ba wani abin da za su iya yi. Amma da kuka je kuka kaskantar da kanku a gabansu, kuna lallashin su, to ba za su bari ku yi ba. Mun fuskanci irin wannan matsalar da yawa a ƙauyukanmu. Sai an zo wai ana lallashin wai limaman garin da yan bid'ar garin wai su bari ku ahli, dan bid'a zai bari ahli sunna? Ya san in an zo za a tona mishi asiri, yana tsubbace tsubbace, yana kaza yana kaza, ya san za a tona masa asiri, zai barka kai wa'azi? Ba zai barka ba. Duk yadda zai yi hana sai yayi, sai in abin ya fi ƙarfin shi. Muna son mu gina masallaci, sai a zo ana lallashin su, ba za su bari ku gina ba. To duk abin da yake janyo wai a zo ana lallaba su, ana lallashin su ɗin nan, tsoron su ne ake ji. Kar ka je yana ce a ba tsoron su ba ne, wai dan a zauna ba wani zaman, yan gari ne kuma yan gari ne, ƙasa ce wadda kowa yake da yancin yayi addinin sa. Dan mene zaka ce sai ka je kana lallashin wani wanda ba aqida kaɗai da shi ba, wai sai ya barka kai abu? Hukuma kaɗai suke da alhakin ku sanar da su. Hukuma in sun ba ku izini, to ba wani wanda zai iya isa ya hana. To tsoron abin nan, tsoron waliyan shedan shi yake janyo irin wayannan matsalolin. Sai kaga ana ta rauni, ana son a sa Kitabut Tauhid a gidan radiyo, da ja a ce a'a, kar a sa Kitabut Tauhidi, in aka sa za a yi rigima, kar a sa Kitabut Tauhid a radiyo, kar a sa littafi kaza. Wai wani guri ma in za a sa littafin aqida sai a ce a'a, kar a sa, wai tsoro ake ji, kar a taba aqida, yan bid'a su yi hushi, su yi bori. Manzo Allah dai tashi fara da'awa da me ya fara? Da tauhidi ya fara. Ba ci aka yi abi a fara fiqihu, a fara kaza, a sai daga baya in sun hankalinsu ya sun nuna sannan a fara aqida. Yaushe aka yi? An yi akasin da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ci aka yi ka zo ka kana zagin mutum, ka takali mutum, kai kaza ba. Amma duk abin da yake tauhidi ne a bayyana shi, da shi ake farawa. Da'awar manzon Allah da tauhidi ta fara, sai da tauhidi ya zauna sannan aka zo aka fara bayanin duk wani abu da zai biyo baya. To ta kaka kai zaka zo ka ce a fara da fiqihu, wai sai sun gane? Yaushe za su gane? Shi dan bid'a ya ce maka zai gane? Balantana ka ce sai ya gane sannan ka koya mashi tauhidi, yaushe zai gane? Kawai ka fara da tauhidin ka in kana farawa, ka fara karantar da aqidar ka. Duk inda zaka fara karatu a karan farko, fara da aqida, ka sa aqida gaba. Idan aqida ta zauna, komai da zai biyo baya mai sauƙi ne. Ita kuma aqida dama ba cikin sauƙi ake kafa ta ba. Kar ka yi tsammanin akwai lokacin da sai wani sauƙi ya faru sannan a zo da aqida. Kowane lokaci kace zaka karantar da aqida, wannan matsala sai an same ta. Daurewa za ka yi kawai, ka cire tsoron kowa, sai ka sa tsoron Allah kawai a zuciyarka.
To Allah subhanahu wataala shi zai taimake ka ya kuma kare ka daga dukkan sharrin wani mai sharri. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake gaya mun, yake gaya wa sahabbai cewa ai wannan da ya zo yana tsorata ku, shedan ne ya zo yana tsoratar da ku makiyansa, yana tsoratar da ku masoyansa, waliyansa, don ku ji tsoronsu, kar ku yi wani motsi na jihadi ko tabbatar da musulunci. Wasu malamai suka ce yukhawwifu awliya'ahu ana nufi yana tsorata makiyansa, abin nan masoyansa, yana tsorata masoyansa wanda su ne munafikai da masu raunin imani, sai ya sa musu tsoro a zuciya don kar su fita jihadi. Wasu sun fassara da wannan kenan, sai su fassara yukhawwifu awliya'ahu al-jihada sai zama shine maf'ul bihi Thani, yana tsoratar da masoyansa jihadi, sai zama shine maf'ul bihi Thani. Yukhawwifu awliya'ahu, tunda mun ce yukhawwifu ila maf'ul bihi guda biyu na saba, saboda yana tsoratar da su mai jihadi. Shi ma wannan kuma fuska ce mai kyau. Shedan yana tsoratar da waliyansa wanda su ne munafikai da masu raunin imani, yana tsoratar da su jihadi, ba sa iya jihadi, ba sa iya da'awa, ba sa iya kira zuwa ga Allah saboda tsoro, ba sa iyawa. Shi ma wannan fuskar an fassara da ita kuma fuska ce mai kyau. Haka kuma waccan fuska ta farko, yukhawwifukum awliya'ahu, yana tsoratar da ku waliyansa dan ku ji tsoron su, ba za ku tunkare su ba, ba za ku yaƙe su ba. Shi ma kuma wannan fuska ce mai kyau. Kalmar awliya'ahu a nan su wane ne waliyan shaidan? Waliyan shaidan su ne kullu mujrim wa fasiq wa mulhid wa kafir. Duk wani mujrimi, duk wani fasiki, duk wani mulhidi, duk wani kafiri, kai duk wani dan bid'a waliyin shaidan ne. Wannan su ne awliya'u shaitan, wanda Allah ta'ala ce ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Wa'ancan su ne ƙungiyoyin shaidan, rundunoninsa. Ce ku saurara ku ji, rundunonin shaidan su ne masu asara. Duk wani kafiri, mulhidi, fajiri, to wannan yana daga cikin waliyan shaidan. Ku je ku saurari karatun da muka yi na Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan, za ku ji bayanin da Ibn Taymiyyah yayi da hanyoyin da ake bi dan a tantance a gane bambancin da yake tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. Nan akwai nuna tsananin adawar shaidan ga 'yan adam a yayin da yake tsoratar da su, yake tsoratar da su waliyansa, ko yake tsoratar da waliyansa dan kar su fita su yi jihadi, ko yake tsoratar da 'yan adam waliyansa dan kar su tunkare su a filin daga. Kuma shaidan yana ba wa waliyansa kariya ta hanyar tsoratar da ku su. Shaidan yana ba waliyansa kariya ta hanyar ya jefa muku tsoronsu dan kar ku tunkare su a filin yaƙi. Shaidan yana yin wannan. Sannan kuma yana kai muku hari da su, yuhajimu bihim, ya kai muku hari da su, ya tsorata ku da su dan kar ku yi duk wani abu na yunkurin yada musulunci. Mun fahimci wannan daga faɗin Allah ta'ala yukhawwifu awliya'ahu. Allah ya ce kaɗai wannan shaidan ne yake tsoratar da waliyansa munafikai, yake tsoratar da waliyansa masu raunin imani, ko kuma yake tsoratar da ku ku muminai waliyansa don ku ji tsoronsu, kada ku tunkare su a filin yaƙi. Allah ya ce fala takhafuhum, to kada ku ji tsoronsu. Fala takhafuhum wa khafuni, kada ku ji tsoronsu. Ay la yu'siru fikum takwifahu, kar ku bari wannan tsoratarwan nashi ya muku tasiri har ku zanto kuna jin tsoronsu. Kar ku bari tsoratarwan nashi ya muku tasiri ku kasa tunkaran su a filin yaƙi. Wa khafuni, ku ji tsorona ni, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Kada ku tasirantu da tsoronsu, kada tsoronsu ya yi muku tasiri ku kasa jihadi. Amma in kuntum mu'minin, za ku yi haka in kun kasance masu imani. In ɗin nan shartiya ce. Malaman larabci a misalin irin wannan suna da fuskoki guda biyu. Suna cewa jumla ce shartiya wadda ba ta buƙatar jawabi. Irin wannan in kuntum mu'minin suka ce jumla ce shartiya ba ta buƙatar jawabi domin jawabin ta mafhum ne mimma sabaka. Wannan shine zaɓin Ibn al-Qayyim. Fuska ta biyu su da wanda suke cewa tana buƙatar jawab, jawab ɗinta kuma mahzuf ne ma'lumin mimma sabaka. Jawab ɗin wato mahzuf ne kuma an san shi daga abin da ya gabata, ana gano shi daga abin da ya gabata. Ai fala takhafuhum in kuntum mu'minin, kada ku ji tsoron su in kun kasance mu'minai. Fala takhafuhum, kenan fala takhafuhum din shine dai zaka sake maimaitawa a matsayin jawabu shart. Fala takhafuhum in kuntum mu'minin, Fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su. Anan sai ya zamo akwai shajja'awa, akwai zaburarwa ga muminai da kuma ƙarfafa su da kuma zaburar da su zuwa ga su tashi su tunkari abokanan gaba, kada su ji tsoron su. Ana kuma nuna cewa wajibi ne akan mumini kada ya ji tsoron waliyan shaidan. Wajibi ne ga mumini kada ya ji tsoron waliyan shaidan. Menene abin da zai hana masa jin tsoron waliyan shaidan? Shi ne sa tsoron Allah a zuciyarsa. A duk lokacin da ya sa tsoron Allah a zuciyarsa, to ba zai ji tsoron kowa ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to komai zai riƙa jin tsoronsa. Amma duk wanda baya jin tsoron Allah, to zai riƙa jin tsoron komai ma wanda ba Allah ba. Zai riƙa jin tsoron komai wanda ba Allah ba. To maganin tsoron waliyan shaidan shine mai tsoron Allah. Tsoro iri-iri ne, akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoron da yake zama ibada, akwai kuma tsoro wanda yake abin zargi a musulunci. To duka za mu yi bayani akan nau'ukan wannan tsoron, sannan mu yi bayani akan sababban da suke janyo tsoro, sababba da suke janyo tsoro, sannan kuma da izinin Allah mu yi magana akan maganin wannan tsoron, abin da zai maka maganin tsoro, me zai maka maganin tsoro. Duka insha Allah a karatu mai zuwa za mu yi bayani akan wannan. Da fatan abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai.